To wallahi billahi, ko da wasunmu za su tafi lahira, wasunmu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ga alkali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni. Kamar yadda ya bayani ɗazu, mu dukanmu 'ya'yan wannan ƙungiya ne mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahya Jingir. Kuma shi ya yi posting ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashen waje. To sai aka tura alkali Malam Abubakar Salihu garin Damaturu don ya je tafsiri. To akwai wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa. Sai damuwar kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Zamfara, wani ɓangare a Kwara, Niger da sauran gurare. Sai aɗifar wannan abun ta dami Malam Abubakar Alkali Salihu Zaria, sai zo yana nuna damuwar shi cikin wannan abin. To cikin lokacin da yake ƙoƙarin nuna damuwar, sai kuma wasu kalmomi suka shigo daga wajensa wanda bai dace su fito daga bakin shi ba a matsayin shi na mai wa'azi.
Allahu akbar.
Kila za ku yi mamaki, bari in ba ku sadakar wata aya sai ku ji abin ya fito maku garau. Allah ya ce babu wani annabi da Allah mai girma da ɗaukaka zai tura yin wani aiki face sai Allah ya ƙaddara wata umniya tashi, wani gurinsa da yake da shi.
Mun karanta a baya.
A ai ayan nake so ka kawo don mutane su gane abin da zan faɗi. Yi mana matashiya da ayar. Wa ma arsalna min
وما أرسلنا من نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
To iza tamanna, a lokacin da yake gurin bari in gama da abu kaza gaba ɗaya, to alƙar shaidanu fi umniyatihi, sai shaidan shi kuma ya jeho nashi a cikin wannan niyyar tashi da gurin da yake da shi. Daga nan sai a samu mishkila. To sai Allah ya kaddara aka samu wata mishkila. To sai aka kai maganar gaban shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, da Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janya malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci gaba da karatu. Shi alkali ne, kuma ga wasu alkalai a nan. Idan masu rikici suka zo suna rikici, lokacin kowa ya harzuka, to sai alkali ya ɗaga shari'ar sati 3, kafin lokacin sun cooling down, sun huce. In aka dawo shari'ar ya ga sun ɗan huce, ya ga akwai sauran damuwa, sai ce ya sake ɗaga shari'ar sati 2, har sai ya ga kowa ya dawo cikin hankalin shi, to sannan ya zartar da hukunci.
To duk mutumin da Allah ya ba shugabanci, Allah yana ba shi hikimomi irin nashi don ya tsaida wani abu. Ina rantse maku da Allah mahalicci na, wallahi billahi, Allah shine shaida, malam bai sa a dakatar da alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ba don ya ci mutuncin shi ko don ya daƙile shi ko don ya dankwafar da shi. Wallahi bai yi don wannan manufar ba. Wannan ita ce gaskiya tsakani ga Allah. To Allah ya taimaka, shi kuma shi Malam Abubakar Salihu, wanda ya san shi, in dai ya yi kuskure ka gaya mai ya yi kuskure, wallahi wallahi zai nuna maka ya amince. Ni kamar ɗa ne a wajena. Ina ma iya baku wata kisa na ga dama. Wata rana yana Zaria, sai aka ɗauko shi aka kawo shi kurkuku nan Zaria. Cikin tuhumar da aka yi mai, ake yi mai, sai wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari mai ƙarfi, ya ce, "Za ka sake irin wannan abin da ka je ka yi?" Ya ce, "Wallahi tallahi gwanjo ma zan koma sayarwa, wa'azin ma na bari daga yau." Wallahi ɗan sandan da ya shiga tsakani ba musulmi ba ne. Wani mutum ana ce mai Iliya, ɗan sanda ne. Da ya ji labarin, na tashi na tafi kan maganar. Ina zuwa, duk sun gama rubuce-rubucensu a fayil da abubuwa. Na ce na zo an shi Malam Abubakar Salihu Zaria ne. Bayan duk an yi abubuwan da za a yi, a takaicen takaitawa aka fitar da shi, aka bani belin shi. Ta wannan dalilin ɗan sandan nan sai ya zama gidana kamar gidan shi. Wata rana yana neman promotion, zai je Kuru karatu, ya ji ana ba da damar a can police headquarter a Abuja. Ya zo ya nemi taimakona, na rubuta mai takarda, kuma ba musulmi ba ne. Na rubuta mai takarda na bashi, aka je, ya je course ɗin Kuru ya dawo. Yanzu haka shi DPO ne a wani gari, ASP ne ma. Kuma duk inda na tafi ina tafsiri sai ya je ya ziyarce ni.
Ta dalilin kama.
Ta dalilin kama shi alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Ban taɓa kiran Malam Abubakar Salihu in mai gargaɗi akan wani kuskure ya ki gyarawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma Allah ya sake taimakon shi. In mai sauraro cikin ku ya saurara, ɗazu ya yi episode, ya yi bayani, wasu 'yan jaridu sun kira shi.
Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Wasu 'yan jaridu sun kira shi, ya ce a'a, shi ɗan wannan ƙungiya ne kuma mai biyayya, saboda haka ya karɓi wannan hukunci da aka yi mai, kuma yana kira ga dukkan masoyan shi da ɗaliban shi da manyan shi da na ƙasa da shi, don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri. Sai ɗan jaridan yana nema sai ya zurma shi ya faɗi wata magana. To yanzu kana nufin ka janye maganganunka da kai a baya? Ya ce ba wannan za ka tambaye ni ba, ni dai na tabbatar ni mai biyayya ne. Shin an gama wannan magana ko ba a gama ba? Don Allah ku yi mana adalci. Wasu lokuta maganganun da ni zan faɗi sun fi zafi fiye da wanda Malam Abubakar zai faɗi, amma da yake ban ɗauki irin usulubinsa ba, shi yasa kila ba a ji irin wannan ta kasance tsakanina da shugabana ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, yakan buga misali sai ce kamar mutum biyu ne suna zaune, sai ka nuna wannan sai ka ce tashi tsaye, sai ya tashi tsaye. Da ka tashi duban wannan sai ka ce mashi tashi tsaye. Kaga kalma ɗaya ce duka, amma wannan ka gaya mai ita cikin girmamawa, wancan kuma cikin tsanani. To a fahimta ta, damuwa ce ta kisan kiyashi da ake ma al'umma hatta sa a haɗifa na tausayi Malam Abubakar Salihu Zaria ya faɗi maganganun nan. A ciki Shine ya yi kurakuran da ya yi, ba kan wa'incan maganganun aka dakatar da shi ba, kan kuskuren ne. Amma mutane sun kasa ganewa. Saboda haka da Allah shi ku mai adalci, kuma shi ma shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ku mai adalci kuma ku yi wa malamai adalci akan ire-iren wa'innan abubuwa. Kuma wa'innan kurakuran da ake yi, wallahi billahi ba ranar da za mu daina faɗin kuskure in an yi. Iyaka idan mutum yana kurakurai, in wanda za mu iya zuwa gaba da gaba ne mu gaya masa, za mu je mu gaya masa.